شيخنا حياكم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Bauchi, ba don komai ba sai dan 'yan uwantaka ta Musulunci. Hakikanin gaskiya, kamar yadda Sheikh Abdulkadir ya faɗa, ganin mu haɗu a nan kawai ya isa ya nuna mutane dangantaka da kuma 'yan uwantaka ta addinin Musulunci. Dukkanin wani abu da galiban zaka isko wasu na ƙoƙarin su shigar da shi ko su bashi mahimmanci, to bai kai mahimmanci addini ba. Ƙasar kowa tana da mahimmanci a wurinsa, amma ɗan adam yakan iya gudun hijira ya bar ƙasarsa. Garin kowa yana da mahimmanci a wurinsa, har da garin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Annabi ya yi hijira daga mahaifarsa zuwa wani gari daban, ba don komai sai don tsira da addini. Duk lokacin da aka ce addini ya tsira, to duk abin da ɗan adam ya rasa ko ma menene mai sauƙi ne. Professor Mansur ya kawo wata magana, na san minti 5 aka kawo, sai dai in yi daga bayani kaɗan a kanta. Wannan zama nawa saƙo nake so in isar daga nan Bauchi zuwa ga 'yan uwana da suke nan Bauchi da kuma 'yan uwana da suke zaune a Nijar. Domin ni a Bauchi ba baƙo ba ne. Mun zo ne mu tarbi baƙi, sannan kuma mun zo ne auren ɗiyarmu. Abin da muke so, nike cewa nike so in isar, duk lokacin da 'yan jarida, wasu ba ku masu ɗaukan wa'azi ba, za su yi ƙoƙarin yaɗa wasu maganganu waɗanda za su kai wani abu nesa, wanda za ka ga zai iya haifar da saɓani tsakankanin musulmai, ko iya cewa zuwa ga ma jagorori na addini, su ne malamai, to ya zama wajibi mu ji tsoron Allah wurin kaucewa dukkanin wannan abubuwa. 'Yan uwantakar da ta haɗa mu ta addini ta fi komai. Malam ya yi bayani akan cewa akwai wani maudu'i da ya kamata a ce an shigar da shi, wanda wannan maudu'in ina ganin shi ya zamanto sanadiyar tada ƙura a wasu daga cikin malamai tsakankanin Nijar da Najeriya, shine alaƙar wasu malamai da 'yan siyasa. Ba siyasa muke haramtawa ba, amma ya kamata a ce a musuluntar da siyasar, ba a siyasantar da addini ba. Wannan shi ya kamata a ce mu ɗauka a kai. Shine shi ita siyasar ta sa rigar addini, ba addini ya sanya rigar siyasa ba. Domin Allah Ta'ala ya bayyana mana cewa a duk inda kake kamata ka tsaya matsayinka na musulmi, domin da ya ce, "Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya," kalmar wa mahayaya rayuwa ta gabaki ɗaya, wa mamati lillahi rabbil alamin. Galiban zaka iya isko wani lokaci neman wani matsayi ne, ko mukami, ko dukiya, ko wani abu kan ja wasu daga cikin almajirai iri na, ko kuma wasu waɗanda suka yi kuskure cikin malamai, ka gansu sun bi 'yan siyasa ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa abin da muka sani, idan ɗan adam ya samu abubuwa guda huɗu, da ya rasa komai a duniya, wallahi sai ya samu komai a duniya kuma ya tsira a gobe kiyama. Annabi ya ce, "Arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya." Abubuwa guda huɗu, duk wanda idan sun kasance tare da kai, duk abin da ka rasa a duniya, fala alayka, kar ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Sidqul hadis," gaskiyar magana. In ka tashi magana kai gaskiya. Wani mai magana ya ce, "Ko mai ta ja maka ta biya." Idan kuma kana so ka zama mai gaskiya, to ka zamanto duk magana da za ka yi sai ka tantance ta inganta. In kuma kana shakku, to kai shiru. Annabi ya ce, "Man samata naja," duk wanda ya shiru ya tsira. Sannan Annabi ya ce, "Kafa bil mar'i kadhiban an yuhaddisa bi kulli ma sami'a." Ya ishi mutum ƙarya ya ba da labarin duk abin da ya ji. Irin wannan ne ke faruwa, ka ji mutum ya ce a gari kaza an yi kaza ko an yi kaza, sai wani ya maida mai martani har rigima ta biyo bai. Na farko, gaskiyar magana. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Hifzul amana," kiyaye amana, amana tsakaninka da Ubangiji, amana tsakaninka da bayin Allah. Kaga ilimin nan da Allah ya zaɓe ka ya baka abin da baya karewa, kai in ma kana ba da shi karuwa yake, yazidu bi kasratil infaqi minhu wa yanqusu in bihi kaffan shadatta. Akwai warinka, akwai na sama da kai, amma Allah ya baka gadan annabawa su bai ba su ba. Wannan ka sani cewa amana ce. Na uku da Annabi ya ce idan ka same shi ko mai ka rasa a duniya kar ka damu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce husnul khaliqa, ya zamanto kana da kyawawan halaye. Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam falala, ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Sannan ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. Na huɗu shine na ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iffatul mat'am, mutum ya zamanto mai kamun kai wurin abinci. Abincin da zaka nema ka yi haƙuri da halal. Allah bai taɓa sanyawa ba duk faɗin Najeriya sama da mutum miliyan 200 Ba mutum ba, ba za ka je ka isko kare ya mutu akan juji saboda yunwa ba, barantana mai sallah da azumi, Allah baya ƙyale shi. Amma menene yasa ɗan adam yake jin tsoro? Talauci, talauci. Wallahi zaka isko talaucin galiban a bakinmu ne da kuma zuciyarmu, amma a zahiri babu shi. Allah ne ce: "Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha." Amma mai arzitawa shine Ar-Razzaq. Me ya kamata kai domin Allah ya arzita ka? Shine abu ɗaya tallin tal, shine ka tsoraci Allah. Ta ga ina arziki zai zo? Ta ga wurin Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Kira na zuwa ga almajirai yan uwana da kuma iyayena da kuma malamai shine magana Imamul Jurjani da ita zan rufe, yake cewa: "Walau anna ahlal ilmi sanuhu sanahum, walau azamuhu fi nufusi la uzima, walakin ahanuhu fahana wa dannasu muhayyahu bil atma'i hatta tahajjama." Ni almajiri ne, malamai sun fassara. Wa salamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya bada lada. Babban yaya zai maka taliki.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗan uwa Sheikh Muhammad Thalis, Allah maɗaukaki ya saka mana alkhairi bisa wannan gwalagwalan kalmomi da kuma cike mana da kai da jawami'ul kalim, hadisi na manzo sallam wanda ya game mana wannan rayuwar gabaki ɗayanta, matuƙar mutum yana so ya zauna lafiya a wannan rayuwa. Allah ya ƙara tsarkake mana zukatanmu.
Kafin a kira malami na gaba, a ɗazu Professor Muslim Ibrahim ya roƙe ni akan shi abokina Sheikh Salisu Garba akan gobe a halarci wani gagarumin wa'azi da za a yi a Kano a masallacin Masjid Usman bin Affan, kuma akan maudu'i da ya shafi kyautata alaƙa da kuma korar shedan a cikin alaƙoƙi na addini da malanta tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Wanda gobe za a gabatar da wannan karatu bayan magariba. Ya ce in gaya masa, don haka ina sanar da kai a nan a gaban jama'a. Ni Sheikh Salisu Garba, gobe in Allah ya yarda za ku ji ƙarin bayani da ƙarin sharhi akan wannan magana da ya yi bayan magariba daga masallacin Usman bin Affan. Allah ya kai mu gobe.
Malam, wannan an ma shan kai. Sheikh Salisu, sai ka yi haƙuri. Wannan bishara da yawa 'yan uwa, na san Allah da ba ta tafi haka nan ba. Muna fata Allah ya baka ƙarfin wannan. Mai wa'azi na gaba shine sanannen malamin nan da ake masa laƙabi da likitan zuciya, Sheikh Yusuf
Ahmad Tijjani.
Sheikh Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum. Ɗan uwa ne da abokin da'awa ne. Da Allah saurara yadda aka yi wajen suna tsakanin Allah ya burge ni. Na jima ban halarci karatun da aka shi a masallaci na ji daɗi, zuciya ta ji fari irin wannan majalisar ba. Ya nuna gaskiya 'yan uwa malamai da suke karatu a wannan masallaci sun yi abin da ya kamata da girmama masallaci. Ba wannan ihun ana lacca ko wannan harkar ihwace-ihwacen da wannan da sauransu. Ana mu ci gaba da lazimtar wannan ladubba na masallaci. Sai wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala bisa waɗannan ni'imomi da ya ni'imtar da mu su. Alhamdulillah. Waɗannan fiskoki masu albarka, muna roƙon Allah ya haɗa mu da su baki ɗaya a gidan aljanna. Mu kusan masu karɓan baƙi ne. Abin da ya kamata mu yi godiya, mu yi maraba, mu yi kuma fatan alkhairi. Abin da nake so na tunasar da mu guda ɗaya shine amfani da dama. Amfani da dama, amfani da dama, amfani da dama. Wannan rayuwa da yau muke ciki, dama Allah ya ba mu. Wataƙila gobe damar ta subce. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke yawan maimaitawa ga al'ummarsa shine duk damar da mutum ya samu ya yi amfani da damarsa. Dama ce ta rayuwa, dama ce ta dukiya, dama ce ta lokaci. Dama, duk lokacin da ka samu dama ka yi amfani da shi. Duk abin da ake samu a lahira ana neman sa ne a nan.
Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya yi sallah ba. Mutum ba zai mutu a sake ba shi dama ya karanta Alkur'ani ba. Iya abin da mutum ya kalata a nan da shi zai je ya samu sakamako a can. Masu dukiya, ku yi amfani da dukiyarku kafin dama ta ƙure. Allah ya ambata a Ƙur'ani wurare daban-daban yadda waɗansu sai an zo ɗaukar ransu sai su nemi a ƙara musu dama don su yi amfani da dukiyarsu. Waɗansu imani, waɗansu ɗabi'u masu kyau, waɗansu hakkokin da yake kansu. To wannan rayuwa da yau muka wayi gari a cikinta, wallahi dama ce wadda yau ɗin nan aka sa shi a kabari shine zai san dama ce mafi tsada lokacin da yake rayuwa. Yau duk abin da ke kan mutum zai iya gyara shi ya kyautata shi. Duk abin da ke kan mutum, bawa zai iya gyara shi ya kyautata shi. Saboda haka mu yi amfani da damar mu, mu yi amfani da damar mu. Allah ya muku albarka. Wannan aure Allah ya sa albarka cikinsa, Allah ya sa zaɓin Allah ne. Allah ya zaunar da su lafiya. Allah ya sanya alkhairi a ƙasarmu da rayuwarmu da zuriyarmu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Malam ya yi amfani da damarsa.
Malam, ban ga man Sagir ba. Shi ya man Sagir. Alhamdulillah, Allah ya saka mana alkhairi. Kuma malam ya mana wa'azi, ya kuma yi aiki da wa'azin.
Ya yi amfani da
Shi ya fara ɗabbaka shi, ya yi amfani da damarsa. Don minti 3 da rabi kacal ya yi. Ya kuma isar da kalmomi gaskiya masu tasiri, da dama ake yin komai. Ba na kuma ta zo sau ɗaya take maimaituwa. Sau ɗaya take zuwa. Suna faɗa dama ba ta ɗaiɗai ne a duniya mutum Allah ke maimaita masa dama sau biyu. In ya baka ita ɗayan nan baka yi amfani da ita ba ta wuce shi kenan kuma ta tafi. To ba ka gaskiya ba ƙaramin wa'azi ma ne mana ba, Allah ya saka masa da alkhairi. Wanda za mu saurara na gaba shi ne ɗan uwa Fadilatu Sheikh Abubakar Mukhtar Alƙalami Yola. Malam Abubakar yana da wakfa gaskiya da 'yan Bauchi a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Ɗan wani da mun yi rayuwa da shi a Kano, ya yi zama maƙota na unguwarmu. Shi ne da Allah ya masa baiwa waki na ilimi da tawazu. Sannan kuma haka
Ya ishe ka. Ya ishe ka. Ya ishe ka.
Aka bari sai a lokacin ka tukunna.
Ka bani dai, ya isa haka, da Allah ya bani bari.
Malam ya yi tasiri gaskiya a rayuwar ɗalibai da suke 'yan asalin jihar Bauchi a Jami'ar Islamiyya ta Madina. Sai da zama kamar gaskiya shi ne alƙali nasu, mai musu faɗakarwa da sauransu. Ba ma har 'yan Bauchi, har 'yan ragowar jihohi gaskiya suna zuwa suna amfana da malam. Haka gaskiya lamari akwai abubuwa da yawa na ibar, kuma abin da ya burge wannan alaƙar da wannan danƙon zumuntar ya ci gaba da wanzuwa har yanzu ma. Yana ɗaya daga cikin dabarar ce babu ba. Alhamdulillah, a jihohin da za ka gani ana samun irin waɗannan wanda jagorori ne suna sun yarda sun karɓi girman suna jagorantar ɗaliban a wannan jiha. To malam gaskiya har yanzu wannan Allah ya wanzar masa da wannan abin. Da haka abu ne wani ma sai sa Bauchi ne, na taɓa zuwa har Alƙaleri garin gidan mahaifinsa, na taɓa zuwa mu je mu ta'aziyya lokacin da Allah ya ɗauki ran mahaifiyar ina. To da haka babu mamaki gaskiya. Babban abin wannan ɗin shi ne jurewar da ya yi, ya iya haƙuri da tafiya da ɗaliban gaba ki ɗaya aka tafi aka ɗinke aka zama ɗin tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Wanda kuma wannan shi ne dama amfanin karatun da aka yi. Na wata ke wafaƙa shi ya sanya wa rayuwarsa albarka. Malam, kana da minti 5 kacal.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, a gaskiya ni ban taɓa ma yin wa'azin minti 5 ba. Shi yasa masu tsaya minti 5 ɗin ma har burge ni suke yi. Akwai wanda ba su zo ba, ai masu biyar biyar ko biyu ko uku, sai ka haɗa min da nasu. A cika maimakon su. Abin da ya haɗa mu a nan shine taya ɗan uwanmu Dr. Ibrahim Disina murna na aurar da 'yarsa da ya yi, wanda muke fatan Allah Ta'ala ya sa albarka a cikin auren, ya ba da zaman lafiya, ba da zuriya ta gari.
Kuma kamar yadda 'yan uwa suka ce, gaskiya wannan auren ya haɗa zumunci sosai, kuma dukkaninmu muna cikin farin ciki ƙwarai da gaske. Akwai 'yan uwa da wasu kan ma ƙila tun da aka bar jami'a ba haɗu ba sai a yanzu. To Allah ya saka masa da alkhairi. Dr. Ibrahim mutumin kirki ne, jarumi ne, bawan Allah ne, mai tsayuwa ne wajen hidiman al'umma. Sai dai matsalarsa guda ɗaya ne wanda kuma ba zai iya goge ta ba. In za ka yi mu'amala da shi a haka, sai dai ka yi, sai dai ka yafe masa. Shi ne shi Babarbare ne, saboda haka bawan Fulani ne, shi ne kawai matsalansa. Da muna fatan Ubangiji Ta'ala ya saka da alkhairi. Abubuwan da zai kamata in faɗa suna da yawa, kuma minti 5 har sai na rasa me zan faɗa ma, kamar yadda wani yake cewa, "Takatharati suyudu ala khurashin wala yadri khurashun ma yasidu." Ya je farauta ne ga nan barewa, nan gada, nan zomo, nan kaza, dabbobi dai da zai farauta, sai rasa ma wanne ne zai kama a ciki. To amma dai abin da ake magana a kansa shine magana akan haɗin kan malamai da taimakekeniya tsakanin malamai, a daina samun matsaloli a tsakanin malamai. A gurguje, abu na farko da mutum zai sa a ransa shine duk wanda Allah Ta'ala ya bawa ilimi, ko mu ce wani abu na ilimi, ko da ɗan kaɗan ne, ka ɗauke shi da daraja, saboda abun nan gado ne na annabawa. Ya ɗauki wani abu ne mai daraja, kuma aikin da yake yi aikin annabawa yake yi. Idan duk wani mai ilimi yana da ƙima a wurinka, to za ka zauna lafiya da shi, ko da a ce kana sama da shi da ilimi. Matuƙar ya tsaya a kan iya abin da ya sani, to ka ɗauke shi da ƙima da daraja. Kuma kai da kake ganin kana da ilimi sama da nasa, kai ma akwai wanda yake sama da kai. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Wa qul liman yadda'i fil ilmi ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u. Saboda haka kai ma ɗan kaɗan ka sani, abubuwa da yawa baka san su ba. Saboda haka akwai buƙatan wannan. Sannan abu na biyu, abin da zai ƙara wato samar da haɗin kan shine kamar yadda aka ce taimakekeniya a tsakaninmu. Idan akwai zumunci, za ka shiga sabgan mutum, shi ma zai shiga sabganka. Zai kira ka ku gaisa, shi ma ka kira shi ku gaisa. In yana buƙatan taimakonka, za ka masa, ko da bai roƙe ka ba. Ko shakka babu, zai ji yana son ka, kai ma za ka nuna kana ƙaunansa. Kamar yanzu da ake faɗa masu hannu da shunin, da za a ce idan mutum ya yi kuskure cikin malamin, wani zai ɗan kira shi masa nasiha, ɗan ɗauki ɗan boyel irin wannan wakan bari nan na Dr. Ibrahim, ka ba shi ko ƙwaya biyu ko uku, ka haɗa masa da 100,000 kuɗin ɗinki. Ai gobe in ka ce kana kiransa za ka masa nasiha, a guje zai zo. To amma kai kaɗai kana ci, ba ruwanka da sauran, kaga dole za a samu matsala. To sannan abu na biyu shine a ajiye hassada a gefe. Wannan akwai shi a cikin malamai, kuma har ya shahara ma ana cewa wai girman kai na masu mulki ko hassada kuma na malamai. Ba wai babu shi ba ne, sai dai kawai mutum ya danne ya zama bai yi hassadan ba. Amma tabbas akwai hassada. To shi matsalan hassada ba wai da shi kake jayayya ba, kana jayayya ne da Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya bashi wannan matsayi. Wallahi za ka iya fin mutum ilimi da fahimta, amma kuma ya zo ya fi ka karbuwa, ya fi ka karbuwa a wajen al'umma, kai ya fi ka amfani ma a wajen al'umma ne. Me yake da shi? Yana da fasaha ta magana, zai yi magana dalla-dalla yadda za a gane. Mu ba wani ilimi muke da shi masu zurfi ba, amma Hausar da yake koyanta muka yi, ni Bafulatani ne. To zan yi Hausan sai in dinga yin ta dalla-dalla yadda za ka gane. To sai wani sai ya ɗauka cewa ko na fi wasu ilimi. Saboda haka bayani ne, ko fasaha ne, ko iya tsara abu ne. To sai ka bar shi, baiwan da Allah ya masa kenan, shi kuma zai isar da saƙon fiye da a ce in kai ne ka isar da saƙon. Shi yasa akwai wasu laccoci da Malam Jafar, Allah ya ji kansa, ya maimaita, wanda wasu suka yi, saboda sun yi bai ta yi tasirin da ya kamata laccan ta yi ba, shi kuma sai ya maimaita ta don ta yi me? Ta yi tasiri, saboda fasahan da Ubangiji Subhanahu Wataala ya bashi. Akwai wanda suka fi shi ilimi a yanzu a cikin masu da'awanmu, amma wallahi tallahi saƙon baya isa kamar yadda shi ya isar da shi. To saboda haka sai ka sallama, kowa ya ba da gudunmuwa ta ɓangaren da Allah Subhanahu Wataala ya fore masa. Amma ya halatta kai gibɗa. Menene gibɗa? Shine kai burin Allah ya baka ilimi irin na wani, har kai addu'a ma.
Sai ka ga Ubangiji ta'ala kuwa sai baka kila fiye da na wane ma. Amma ka ɗaga hannu yau ka ce Allah ka ban ɗaukaka irin na wane, gaskiya da kunya. Ko ka bani jama'a irin na wane, duk wannan ba shi ba ne. Amma ilimi za ka roƙa. Wannan shi ake cewa gibɗa. Hassada kai burin abun ya gushewa wanda yake da shi, ko kuma kai ƙiyashi ba ka son ma ya samu. To wannan dukkaninsa cuta ne wanda tana taɓa addini. Manzala sama yana cewa dabba ilaikum da'ul umami qablakum alhasad wal baghdha wa fa innaha halika, la aqulu tahliqu shar walakin tahliqu ad-din. Cututtukan wanda suke gabaninku sun yi tattaki sun shiga cikinku, shine hasada da ƙiyayya. Yace kuma su ne masu aski. Askin me suke? Yace ba ran ce tana aske gashi ba, tana aske me addini ne. So da haka kai akan kanka in kana son addinin ka yi kyau, dole ya zama kana da salamatu sadar, baka kullace kowa a zuciyanka ba. Duk abin da bai wanda Allah ta'ala ya wani ka sallama Allah ne masa ya ga ta dace da shi ne. Kai ma kana da naka baiwan wanda wani kuma bai da irin wannan baiwa din. Ka dinga kallonsa a matsayin mai isar da saƙo na Ubangiji subhanahu wataala. Ka dinga kallonsa a matsayin mai aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da manzon sama ya fara yi ne shi kuma ya tsora a kai. To idan kana kallonsa irin wannan kallon, ba za ka masa hasada ba, ba za ka yi masa ƙiyayya ba. Idan yana da kurakurai wanda ba su taka kara sun karya ba, ba za su dame ka ba. Wanda ko suke masu muni za ka kira shi ka masa nasiha. Amma in za ka masa kallo a matsayin shi bai isa ba, ko kuma Allah ya masa wata ɗaukaka kai ne ka cancanta, to abin da ba laifi ba ma za ka ɗauke shi laifi ne. Sun ce wa ainun rida an kulle aibin kalilatun kama anna aidan suqdi suqdil masawiya. Wato in kana kallon mutum da kallo na gamsuwa, ka yadda da shi, kana son sa, to kurakurensa ma ba za ka gani ba. Amma in kana fushi da shi, to abin da ba kuskure ba ne ma za ka iya ɗauka kuskure ne. Sannan da yawan mu akwai waɗanda suke ganin malamin kuskure suke, kuma ba kuskuren ba ne, rashin fahimta ne. Kai ne baka fahimci bayaninsa ba. Wataƙila uslubin da ya amfani da shi wajen isar da saƙon ba wanda ya dace ba ne, sai ka ɗauka cewa kawai ai shi ga shi ga shi ga abin da ga irin aƙidansa. Kamar yadda ya faru da Imam Bukhari, ya ce lafzi bil Qur'ani makhluqun, ina nufin talaffuzin da yake na Alqur'ani, karantawan Allah ne ya halicce shi, amma Qur'ani ba abun halitta ba. Sai aka ce ai ya ce Qur'ani abun halitta ne, duk ɗalibansa suka watse masa, sai Imam Muslim shine kawai ya tsaya a wurinsa. Saboda haka dole a dinga ba da uzuri. Wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatu min alfahmi saqimi. Da yawa za ka aibanta magana ingantacciya, amma matsalanka baka fahimta ba ne. Saboda haka sai ka ce wane me kake nufi da ka faɗi maganan nan, me kai in yi manufa ce mai kyau, sai ka ce to salon da ka yi amfani da shi na magana ba za a fahimce ka ba, ka je ka gyara. Shikenan in ya gyara magana ta ƙare. In kamar raddi wanne ka zama abokin faɗansa kenan. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu yi dawar mu tsakani da Allah, mu taimaki juna, ya zama akwai zumunci a tsakaninmu, mu Ahlus sunna masu kira zuwa ga tauhidi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu zama ƴan uwa gaba ɗaya domin saƙon ya fi isa kuma a gamsu da mu. Sunna TV ta haɗa mu, Afirka TV 3, Wisal TV, Manara TV, gashi nan dai da sauran abubuwa na social media. Arzikin da Allah ta'ala wa Ahlus sunna shine ba waɗanda da'awarsu take yawo kamar nasu. Wani in yayi sai dai in ka tobara yayi a zuwa yaɗa, amma ba abun arziki ba, sai kaga ko ina ya kaɗe duniya. Amma su kuma karatuttukan su ne Allah ya ce, manzon Allah sallallahu ya ce, shine yake yaɗuwa. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan wannan. Allah ya sa wannan auren albarka. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ni dan Bauchi ne, duk wanda ya zo nan ya zo wurin mu ne, bakon mu ne. Ya daifana law zurtana lawajadtana nanu dhuyuf wa anta rabbul manzili. Kuma duk hasadan da ake maka, to kai ka kai ne ake maka hasadan, karkarama, kar kai raddi, don da baka kai ba wallahi ba mai maka hasada. Wa shakauta min zulamil wushati wa lam tajid za sudadin illa usiba bi husadi, ma zilta ya sibta alkirami muhassadan wattafihu almiskinu ghairu muhassadi.